Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. To, kamar yadda muka saba kawo muku hanyoyin samun kuɗi online. So a yau ma mun zo muku da sabuwar hanya ba ta samun kuɗi insha Allah, wanda aka buɗe ta a 29 ga watan April ɗin nan. Sabon platform ne, yana da kyau a ce kowa ya gwada shi. So kafin mu shiga bidiyon kai tsaye, idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe domin samun news update na harkokin samun kuɗi online da kuma yadda za a yi ka samu wasu ci gaba na intanet haka. So farko kana buɗe wannan website, kamar yadda kake gani, zai fara kawo ka wannan fuska ba tare da ya ma wani takaitaccen bayani ba. Takaitaccen bayani sai ka shiga daga ciki. So wannan fuskar ita ce already idan kana da account za ka yi login a nan, za ka sa phone number da kuma password, sai ka danna sign in. To amma yanzu tunda ba mu da account, za mu shiga sign up. Gashi nan, don't have an account, tunda sabon platform ne bai zama lallai a ce kowa yana da account ba. So yanzu gashi nan mun shiga sign up kai tsaye domin buɗewa sabon account ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi ya kama fuskar da za mu yi rijista yanda mu sabon zuwa ne cikin wannan account ɗin. So gashi nan duk wani abu da ake buƙata, wani details, ba su abubuwa ne masu haɗari ba. So wannan ita ce fuskar da za mu buɗe account ɗin. So da farko gashi nan za mu sa phone number, sai mu sa password, sai mu sake sa password. So wannan gurin, wannan SYNX4YY ɗin nan, sannan sai ku bar shi. Wannan gurin kuma za ka ɗauki wannan code ɗin ne, gashi nan 5484, sai ka sa a cikin wannan wurin. So bayan ka sai ka danna sign up kawai. So bayan ka danna sign up, in a Chrome ma kake, za ta ce ma za a yi saving ɗin password ɗinka, ta yadda da ka zo kawai login za ka yi. Ba sai ka tsaya kana haddacewa password da username ba. In ka danna save kawai shi kenan. So gashi nan, wannan shine dokokin wannan website ɗin. Takaitaccen bayani kenan. Idan ka zo za su baka 1,600, sannan kuma in ka samu kuɗi za ka iya cirewa, minimum withdraw nasu ₦2,000. So kamar yadda kuke gani, wannan shine rubutun da za ka karanta na wannan website ɗin, dokokinsu kenan ko kuma yanda aikin nasu yake. So bayan nan, bayan sun baka wannan kuɗi, za ka zo nan za ka yi investment. Gashi nan VIP 1, VIP 2, VIP 3, duk za ka yi buying. So shi wannan shi ake kira da investment ɗin, gashi nan kala kala, sai wanda mutum ya zaɓa. So ba lallai sai ka yi investment ɗin nan za ka samu kuɗi a shi wannan website ɗin ba. Za ka iya gayyatowa abokinka da kuma za ka ɗan yi musu wani task a rana kamar post per unit page. So shi ma duk hanyoyin samun kuɗi ne. Sannan kuma za ka cire kuɗinka ba wai sai wani ƙarshen wata ko ƙarshen sati ba. A anytime za ka iya cire kuɗinka. Sannan kuma in ka cire kuɗinka, a daɗewar da zai bai zo account ɗinka ba shine zai ɗauki awa 2 zuwa awa 24. So gashi nan wannan, gashi nan sun bamu ₦1,600 daga buɗe account ɗin kenan. ₦1,600 gashi nan. Yanzu za mu je za mu yi inviting ɗin referral. Wato za mu gayyato abokai daga Facebook, WhatsApp da dai sauran social media da muke amfani da su. Domin kuɗin namu ya cike 2,000, sannan sai mu yi sabon bidiyo akan yadda za ka cire kuɗin. So gashi nan bank card, USSD address, account, app. In ma kana da buƙatar application ɗinsa, za ka iya downloading ɗinsa domin ka ji sauƙin amfani. Amma mu mun zaɓi mu yi amfani da Chrome browser saboda ta ɗan fi sauƙi. So wannan website ne yana da kyau kowa ya cike shi, kada a ji tsoro. Wani lokacin tsoro yana sa muna rasa irin wannan damammaki. To yanzu kafin ma mu yi kawo ƙarshen wannan bidiyon, za mu shiga how to make money with wannan website ɗin. Gashi nan how to make money. Yanda tsare-tsaren su ma yake, asalin tsare-tsaren su. So gashi nan, wannan shine yanda za a yi ka samu kuɗi da kuma yanda za a yi ka cire da yanda za ka yi investment duka a cikin wannan website ɗin. Gashi nan platform rules suna ɗauke da bayani mai yawa. So ba lokaci mu tsaya muna ta karantawa. So in Allah ya taimaka kowa ya zo ya karanta zai fahimta kuma zai ga yanda tsare-tsaren su yake. So amma mun ɗan yi taƙaitaccen bayani akan yadda za ka samu kuɗi da kuma yadda za ka cire kuɗi da kuma dokokinsu dai, ga su nan dai, latest news da yanda za ka yi. To mun gode, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa.